Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sakacina ko Halin Maza. Wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda AM ya kwafa ya ce, "Ina zan san inda take? Wallahi yarinyar nan ta ɓata min lissafi, komai ya rikice. Ban san wace hanya zan bi na shawo kan Zee ba, don ta yi fushi sosai. Inda Allah ya taimake ni bata gane ta yi ɓari ba, saboda bata tuhume ni akan hakan ba. Ina ji ina gani ta yi min asarar baby na, abin da na daɗe ina nema." Sai ga hawaye shar a fuskarsa, yana jin tsananin baƙin cikin asarar da ta yi mishi. Wayar AK ya fara ringing. Da sauri AK ya kalle shi ya ce, "Daddy ne yake kira, kuma ina ga kai yake nema tunda ka ce Zainab ta fasa wayarka." Gaban AM ya faɗi, da ido ya nuna masa da ya ɗaga wayar. AK ya danna wurin amsawa tare da sakawa a loudspeaker. "Ina abokinka yake? Dama ya fara hauka ne? ‘Yar mutane zai daka kamar ya samu jaka? Maza ka taho da shi, za ku gane ba ku da wayo tunda kai ba za ka iya ba shi shawara ta gari ba." Duk Daddy ya kashe wayar ba tare da ya ji mai AK zai ce ba, don ya san suna tare da AM. Shiru suka yi kamar ruwa ya cinye su, ko tari babu wanda ya iya yi. AK ya kalle shi da takaici yana ganin duk shi ya janyo komai. "Haba, ka auri mace ka ijiye wa matarka a matsayin 'yar aiki? Abin ya yi muni kuma babu tausayi a ciki. Lamarin mata haƙuri ake yi, sai haƙuri. In ka ce dukan mace za ka dinga yi, to ya za ka yi duk ranar da ka haɗa mata uku ko huɗu? Allah ya kyauta ya kuma tsare ni da tara mata uku. Ko ita Juwairiya rabuwa da ita zan yi. Zuciyata ba ta son wata 'ya mace sai Zainab." Dariya AM ya yi suka fice. Daddy ya faɗa kamar zai ari baki yana ta huci, ji yake kamar ya rufe shi da duka. "Saboda ba ka da hankali sai ka kama mace da duka goto-goto da kai? To wallahi maza ka je ka dawo da Zainab, in ba haka ba za ka fuskanci fushina mai tsanani. Kuma duk ranar da ka ƙara dukan musu 'yar mutane, wallahi sai na ɓata maka rai." AM ya shiru, yanzu yake tsananin da na sanin da ya duke ta. Ko da ya shiga sashin mahaifiyarsa, ranta ya ɓaci matuƙa. Ta yi mishi tatas a kan ya je ya dawo da Zainab. AK yake ta ba da haƙuri. Daddy ya mishi faɗa sosai, ya ƙara masa da hadisan Manzon Allah da nasiha. Sannan ya ba shi umarni ya je ya dawo da ita. Miƙewa suka yi, kai tsaye gidan su Zainab suka nufa. AM gabansa na ta faɗuwa don ya san ba za su kwashe ta daidai ba. Jefi-jefi yana kallon hanya yana jin matsanancin ɓacin rai, in ya tuna da Juwairiya sai ya ja tsaki da ƙarfi ya kau da kansa. Daga ƙarshe ya ɗauki laifin komai ya ɗora a kan Zainab don ita ta ba da ƙofa har ta shigo rayuwarsu. Mai gadi ya wangale ƙofa da alamun wani zai fita daga cikin gidan, don ko hon ba su yi ba. Daddyn Zainab ya fito da shiri, makullin mota riƙe a hannunsa zai fita. Ganinsu ya sa ya tsaya yana musu wani irin wulaƙantaccen kallo. Ya rantse da a ce AM ba ɗan aminin shi ba ne, yau kotu za ta raba su da shi. Tunda har ya iya dukan masa ‘ya guda tsoka ɗaya a miya. Mara mutunci. Uban me ya kawo ka gidana? Ko za ka ƙara dukanta a gabana ne? Ashe dama ba ka da mutunci, na ɗauki abu mafi soyuwa na baka? Masifa yake musu, bai bari sun shiga daga ciki ba ya shiga zagin su har da AK da ya yi rakiyar. Sai da ya samu nashi kason saboda mahaifin Zainab ya yi fushi. Bakinsa har kumfa yake saboda an bugi shalele. AK haƙuri yake badawa har da duƙawa, ya kuma janyo hannun AM don ya duƙa. Da ya yi ƙiƙam yana tsaye. Zuciyarsa na tafarfasa jin rashin mutuncin da yake musu a gaban 'yan aikin gidan. Da ƙyar ya ba su izinin shiga cikin falon baƙi suka zauna kusan awa babu wanda ya bi ta kansu. Tsalam mahaifiyar Zainab ta shigo cikin falon tana kallon AM a wulaƙance. "Sannu isasshe da za ka kama min ‘yata da duka. An ce maka jaka na aura maka? Na rantse Zainab ba za ta dawo gidanka ba tunda ba ka da mutunci. Me take amfana da shi da aurenka sai tsiya da haƙuri na rashin haihuwa da ba ka yi? Shi ne saboda kai mara mutunci ne za ka kama min ita da duka a kan wata banza 'yar aiki? To wallahi ba ka isa ba don ba za ta dawo gidanka ba. Shekarar ku nawa da aure, ko ɓatan wata ba ta taɓa yi ba. Dole ka sakar mini ‘yata ko kotu ta raba mu."
Ta faɗi tana harare-harare. Duk irin rarrashin da AK ya yi musu amma sun kafe kan ba za ta koma gidansa ba. Sai nanata maganar haƙurin da take yi saboda rashin haihuwar da ba ya yi. Cikin fushi AM ya miƙe yayin da idanunsa suka kaɗa suka yi jajir. Ya buɗe baki zai yi magana, da sauri AM ya kama shi suka fice waje. Hannunsa ya ja zuwa mota ba tare da ya ce komai ba. Ya shiga motar suka fara tafiya. Ganin yadda yake huci sai ya kunna ƙira'ar Alƙur'ani. Suna tafe babu wanda ya yi magana, sai zuwa can AK ya kalli AM ya ci gaba da tuƙi. Jingina kanshi da kujera ya yi tare da lumshe idanunsa. A lokacin da AK ya shigo cikin falon, AM riƙe baki ya cikin tashin hankali yana kallon yadda falon ya hargitse, babu mamora a falon. Tab! Sai ka tanadar mata wasu ka ijiye, saboda duk ranar da ta san da igiyar aurenka da Juwairiya, wallahi in babu kayan da za ta fasa sai dai wani Abdulrahman ɗin ba kai ba. Lallai Zainab na da zafin kishi. Ya faɗa cikin sigar mamaki da tsokana. AM da ransa a ɓace yake ya kalle shi da takaici ya ce, fata ma kake min ko so kake na rasa wani sashe na jikina? Ni kaina yau na ƙara tsorata da lamarinta, dole na ɗauki mataki kafin ta san da wannan zancen, in dai ba so kake na koma tafiya da ƙafa ɗaya ba. Dariya AK ya sosai ya ce, wannan ya rage naka, ni dai babu ruwana. Tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka, kuma wanda bai ji bari ba ai ya ji hoho. AM ya matsa kusa da shi ya galla masa harara, ni ba wannan ba. Yanzun ya za mu yi da waɗannan marasa mutuncin? Gaskiya ba zan iya zama ni kaɗai a cikin gidan nan ba. Ni da nake da zuƙa-zuƙan ‘yan mata biyu, yanzun na koma babu ko ɗaya. Ga shi yunwa nake ji. Wunin yau ko ruwa ban saka a bakina ba saboda matsalar da damuwata ta saka ni. Ya rage naka, sai ka san yadda za ka je ka ci abinci amma ba a gidana ba. Don matata ba kukunka ba ce. Ko da ka ga a da ina baka abinci saboda babu wanda zai baka ne. Amma yanzu tunda akwai Juwairiya sai ka je ka yi biko. Tsaki ya saki tare da canza magana. Na rantse har yanzu ina kan bakata, sai na hukunta ta. Za ta san da wane irin namiji take zama. Da na je na kira ta gwara na kwana ban ci abinci ba. Ya ce da AK da ya ɗauki makullin motarsa, ok fine, ya rage naka. Da na yi tunanin za ka yi bikon matar wucin gadi ka huta kafin matar so ta dawo. Saboda iyayenta sun yi fushi sosai. Kuma dole sai ka danne zuciyarka akan duk abin da iyayenta za su yi maka. ‘Yarsu kake aure kuma kai ka dakar musu ‘ya. Na ji, don Allah ka tafi, babu abin da kake yi sai ƙara tafarfasa min zuciya. Da na so na gaya wa mahaifiyarta magana amma kuma na gode da ka hana ni. Da na yi katobara. Ok, bari na tafi tunda ba za ka dawo da matar wucin gadi ba. Sai ka ci gaba da cin abincin lantana, sannan kar ka yi gigin zuwar min gida. Mai mata biyu ya zama gwauro. Ya ce yayin da AM ya fito don ya raka shi ba tare da ya ba shi amsar shaƙiyancin da yake mishi ba. Ya shiga cikin mota ya zauna tare da riƙe sitiyarin, ya kalli AM da yake riƙe da murfin motar. Yana jiran ya shiga, ya rufe mishi ƙofar motar. Ya kamata ka yi tunani AM, lokaci yana wucewa, lamura canzawa suke yi. Ka sanar da iyayen Zainab komai, ka bayyana Juwairiya a matsayin matarka tun kafin lamura su kwaɓe maka. Na tabbata da kai ne ba ka haihuwa Zainab ba za ta zauna da kai ba. Rufe mishi motar ya ganin ya shigar da ƙafafunsa ciki saboda fahimtar da ya yi maganar da yake masa ba ta tasiri a zuciyarsa. Na riga na yi wa Zainab alƙawari ina son ta, ba zan iya haɗa ta da wata ‘ya mace ba. Na san cewa Juwairiya na so na, sai dai bata san irin namijin da ya kamata ta so ba. Duba ga ni ba ajin aurenta ba ne, kuma babban goro ai sai magogin ƙarfe. Don haka ina kan bakata. AK ya ja motarsa ya fice ba tare da ya ƙara ce masa komai ba. Zainab zaune a ɗaki ita da ƙawarta Nabila suna hira, wacce ta yi ta takakkiya ta taho Zaria tun daga Abuja. Saboda kiranta da ta yi tana kuka ta gaya mata abin da ya faru. Nabila da ta gaji ta ɗauko gajiyar hanya tana zaune a kan gadon Zainab, abinci take ci. Wayar Zainab ta yi ƙara kusan sau 10 ana kiranta amma sai ta ƙi ɗaga wayar, daga ƙarshe kashe wayar ta yi ta wurga ta can gefe. A fili ta furta, maye kawai, mazinaci. Ko da bata gaya mata ba ta san wanda yake kiranta. Yanzu kin tabbata abin da nake gaya miki? Kin yarda namiji buhun ƙaya ne? Wai gaya min, Ta yaya aka yi kika gane suna cin amanar ki? Zainab ta saki tsaki ta kalle ta da ɓacin rai ta ce, ni ba wannan ba. Ina acid ɗin da na ce ki taho min da shi? Kar ki damu, saƙonki yana ajiye a jakata, amma don Allah ki gaya mini. Ya aka yi kika gane bayan duk kin ɗana musu tarko sun tsallake? Wani magani na tsinta a cikin durowar ta AM yana sha na ɗaukar ciki da wuri. Ta ce cikin damuwa yayin da idanunta suka kawo ruwa. In yana shan maganin haihuwa, to meye hujjarki? Ko kina tunanin AM zai so ya haifi ɗansa ta zina bayan ga matarsa ta sunna? Sannan ni ban ga abin da kika faɗa a matsayin shaidar suna cin amanar ki ba. Ta faɗa tana kallon Zainab da ta yi tsuru-tsuru, ta manta cewar bata taɓa gaya ma kowa ba cewar ita ce ba ta haihuwa. Sai ta shiga inda-inda, daga ƙarshe hannunta ta kama tare da fashewa da kuka. Cikin kuka ta ce, yau zan gaya miki wani sirri, amma don Allah ko sauran ƙawayena ba na son ki gaya musu cewar na gaya miki. Ni ce ba na haihuwa ba AM ba. Domin ya yi min alƙawarin ba zai faɗa wa kowa ba kuma ba zai ƙara aure ba. Gwalalo idanu ta cikin mamakin jin abin da ta faɗi, da gaske ita ce ba ta haihuwa ba AM ba. Sai tsananin mamaki ya kama da ta shiga kaɗa kai kamar wata ƙadangaruwa. Zuwa can ta nisa ta ce, har yanzu wannan ba hujja ba ce Zainab. Saboda wataƙila AM yana shan ƙwayoyin ne don yana tunanin ƙila ƙwayoyin zai taimaka miki. Haba, a kan me za ki ce haka bayan na gaya miki cewar mahaifata aka yi min aiki aka cire? Kuma idan haka ne, me yasa bai gaya min ba? Ta faɗa cikin ƙosawar jin abin da ta ce. Wannan ma ba hujja ba ce, har yanzu ba ki da hujja Zainab. Kina abu kamar ba likita ba bayan kin manta mahaifa takan tsiro a jikin mace ko da an cire ta. Mata nawa ne suka haihu bayan an cire musu mahaifa? Musamman ke da baki taɓa haihuwa ba. Wayyo Allah, kin sa ni a ruɗu. In kin ce duk wannan ba hujja ba ce, to lambar AM da na gani a wayarta, shi kuma menene? Ta ce da ita tana kuka sosai. Ba zan ɓata bakina gurin faɗa miki irin son da nake mishi ba. Na roƙe ki, kamar yadda kika yi min alƙawarin za ki watsa mata acid, ki taimake ni ki yi yadda muka shirya. Ga bayanin inda take, gidan kawunta, wanda na samu labarin mahaifiyarta ta ɓata. Ok, tunda haka kike so zan yi, amma na so a ce mun ɗan ƙara lokaci. Mu samu ƙwararriyar shaida. Yau ɗin nan zan cika aikina na koma Abuja. Bari na gama cin abinci, niƙabi zan saka na watsa ma shegiya ki huta. Zainab da ke shatatar hawaye ta karɓi acid ɗin da ta miƙa mata, tana jin wani irin tsanar Juwairiyya a ranta, kamar ta je ta watsa mata da kanta. Ganin Momi suka yi ta shigo tana murmushi a fuskarta, ta zauna a gefensu. Ta yaro kyau take yi ba ta ƙarko. Ta ce tare da dafa kafaɗar Zainab da har yanzu take ɗigar hawaye, saboda gani take kamar a mafarki yake faruwa. Bata taɓa tunanin fuskantar haka daga gare shi ba. Ajiyar zuciya mai ƙarfi ta saki tare da rungume Momi, sai ta ƙara fashewa da kuka. Momi, har yau na kasa yarda cewa AM zai iya kula wata mace bayan ni. Mace mara aji wadda ba ta da daraja a duniya. Duk da cewar zargi nake yi, amma in na tuna sai na ji kamar na shaƙe kaina na mutu. Cikin kuka ta faɗa da shagwaɓa, gabaki ɗaya ta haye jikin Momi tana shagwaɓa. Sannan ta ɗora da cewa, ke shaida ce irin wahalar da na sha kafin ya amince da soyayyata. Yanzu sai wata aba wacce ban ɗauke ta da ƙima ba ta shiga tsakaninmu. Abin da ya yi min na ji na haƙura da shi, amma fa babu macen da za ta raɓe shi face na zama ajalinta. Na sani ba sai kin faɗa da bakinki ba. Amma ni ba na goyon baya akan acid ɗin da za ku watsa mata, saboda in har da gaske yake son ta zai iya yin komai don ta samu lafiya. Daga ƙarshe kin ga ke kika rasa. Amma da za ki bar komai a hannuna, da sannu za ta gane kuskuren shigowa rayuwarki da ta yi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin. Assalamu alaikum.